الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Na faro bayani na raddi ga wani mutum mara albarka wanda ya kore albarka a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina tsakiyar bayani kuma lokaci yayi, har ma lokacin sallah ya zama ya riga ya nuna, da haka na ɗisa aya a inda nake. Kafin na ɗora, ina miƙa saƙon gayyata ga al'ummar musulmi baki ɗaya zuwa ga maulidi na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda da yadda Allah zan gabatar na ƙungiyar mu ta samarin Ƙadiriya Nasiriya, wanda ni zan gabatar da wannan maulidi insha Allah ta'ala ranar Asabar mai zuwa a makarantar Ma'ahaduddini a unguwar Gwale, ƙarfe 8 na safe zuwa 11:30 na rana insha Allah. Kuma kafin ranar Asabar ɗin, ranar Juma'a ita ma mai zuwa, ina gayyatar 'yan uwa da masoya baki ɗaya a inda za mu yi jajibiyar maulidin, za mu yi alhalkatul kubra a makarantar ta Ma'ahaduddini ranar Juma'a ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. Za a yi mada'ihu na shugaba sallallahu alaihi wasallama, za a yi abin da ya sauka na daga azkaru, kuma da abin da Allah ya kimsa na irshadatu da taujihatu. Allah ya sare mana, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sami lafiya, mu gama lafiya. Wannan gayya ce buɗaɗɗiya ga dukkan musulmi mai ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma ina roƙon 'yan uwa su taya mu wajen daɗa iyar da wannan gayya da faɗaɗa ta da yaɗa ta ga al'umma baki ɗaya. To alhamdulillah, muna magana akan batun ita albarka, wadda shi wannan mutum mara albarka ya ce shugaba sallallahu alaihi wa sallama ba shi da ita, ya wata wasu kiyaye dabara ya wayo ya ce ai albarka ta Allah ce baki ɗaya. To dama malamai suna cewa takallamu tu'rafu, ku buɗe bakin ku kai magana sai a san suwaye ku. Wani mawaƙi kuma yana cewa wato wa kullu ina'in billadhi fihi yarshahu, wai kowace ƙwarya irin abin da ta ƙunsa in ta tashi yin feshi ko tumbuɗi, to abin da yake cikin wannan ƙwaryar shi za ta fesar, shi za ta yi tumbuɗi da shi. Haka mutumin da zuciyarsa take cike da ƙaunar manzon Allah da ganin girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ba sai ka ba shi sira ka ce magana akan sira za ka ji girman manzon Allah a bakinsa ba. Ba sai ka ɗauko wani abu kai tsaye na manzon Allah ka ce maka bayani a kansa a sannan za ka ji girman manzon Allah a bakinsa ba. Wanda ya runu da ƙaunar manzon Allah da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina jin ko naho ka ɗauko harshen wato ilimi mai bayanin tsagwaron yadda harshen larabci yake ka ce ya koyar, to insha Allah kuwa sai ka ji wani abu da zai nuna maka cewa wato ga irin matsayin manzon Allah a tare da shi. Kai ina jin ko geography zaka ba wa mutum, in ƙaunar manzon Allah ta yi zurfi a tare da shi, a geography nan da zai ma bayani sai ka ji wani ƙanshi na ƙauna da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka akasi kuma mutumin da yake cike mankas maƙil a danƙare da ƙiyayya da gaba da rashin ganin girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, shi ma ko me ka nemi yayi magana a kai, to sai ka ji wannan guba ta feso, sai ka ji ta ta gyatso daga bakin sa, wal iyazu billahi. Daga nan in ba dan kurin ana so a ci mutuncin manzon Allah, a wulaƙanta manzon Allah, wato ba dan yana so ya wulaƙanta manzon Allah, ya keta alfarmar manzon Allah, ya wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya kai shi cewa sai ya kore albarka ga barin manzon Allah wai dan ya tabbatar da ita ga Allah tabaraka ta'ala? Yanzu akwai wani abu da wani bawa yake da shi wanda dama ba na Allah ba ne? Akwai wani abu da wani bawa yake da shi ƙwaya ɗaya wanda ba daga Allah ba? Duk sauran abubuwa bai san cewa na Allah ba ne, sai albarka ce ya san cewa ta Allah ce ita kaɗai? Har zai kore ta gabarin manzon Allah, ya ce wai manzon Allah ba shi da albarka, wal iyazu billahi, a bakinsa mara albarka. To ya ce albarka ta Allah ce shi shi kaɗai. Bayani da ya gabata a wancan sati cewa ma ita albarka ba sifa ce ma da Allah zai iya sifantuwa da ita ba. Na kuma yi bayanin me ma'anar da Allah ke cewa tabaraka, tabarakan ladhi biyadihil mulku, ko tabarakallahu ahsanul khaliqina, ko sauran inda Allah ya amfani da lafazin tabaraka, me ma ake nufi da tabaraka? Da haka ita albarka in akan kanta albarka kake magana, kamar da bayani ya gabata a satin da ya wuce, ba zan maimaita shi ba, wato san ma Allah baya sifantuwa da ita, bare ka ce a'a shi kaɗai ne mai sifantuwa da ita. Abu ne da Allah yake halittarsa. Ita albarka halitta ce, abu ne halittacce wanda Allah tabaraka ta'ala yake halitta ba dan kansa ba, saboda bayinsa. Da haka a yayin da zaka kore albarka ga biran bayin Allah wai dan ka tabbatar da Allah ita, ai gara me abin da Hausa suke cewa ungozoman wasai, wacce garin yankan cibiya ta sharɓe halittar da Allah ya wa yaro gaba ɗaya. To gara wannan ungozoman wasan da wannan mara albarka da ya sharɓe albarka gabaran ƙololuwar wanda shi ne shugaban masu albarkar gaba ɗaya, wanda a saboda shi Allah ya ba wa dukkan wani wanda Allah ya san masa albarka, albarkacinsa Allah ya san masa, Sayyidina Rasulullahi. To da zai ce albarka ta Allah ce, don haka ba za a danganta ta ga manzan Allah ba, ba za a danganta ta ga wani Allah ba, in jiwa? In jiwa? A wace aya Allah ce ba za a danganta albarka ga wani ba sai shi? A wani hadisi manzan Allah ce ba za a danganta albarka ga wani ba sai shi? Ai albarka ba ga Allah kake danganta ta ba, dama dole ga bayan Allah zaka danganta ta. Abin da ake danganta wa Allah ba ita albarka ba, a'a, halitta albarka. Shi Allah mahaliccin albarka ne, amma ba mai sifantuwa ne da albarka ba. Yanzu in muka ajiye albarka, zan tambayi wannan mara albarka. Yanzu muka ɗau sifar gaskiya. Gaskiya. Gaskiya ba ta Allah ba ce? Gaskiya ba daga Allah take ba? Wannan ya bayar da hujja kenan, tunda Allah shine mahaliccin gaskiya, duk inda wani magaskaci yake, Allah ne ya halitta masa wannan gaskiyar, shi ne ya bashi wannan gaskiyar, shi kenan sai a ce ba wani magaskaci? Sai a ƙaryata kowa? Sai a ce ba mai gaskiya sai Allah? Wanda ita gara ma gaskiya, kaga shi kansa Allah tabaraka ta'ala zai sifantu da gaskiya, saɓanin ita albarka. Ubangiji tabaraka ta'ala shi akan kansa sifar albarka ba za ta dace da shi ba, saboda asalin ma'anar albarka Daɗuwa, burin ƙasa, haɓaka. Allah ko baya ƙaruwa kamar da baya raguwa. Haka ka yi zancen ya burin ƙasa ko ya haɓaka shi a kan kansa, wannan nau'i ne ma na kafirci. Allah baya sauyawa, Allah bai taɓa ƙaruwa ba kamar da bai taɓa raguwa ba. Yana nan irin yadda yake tun a azal, haka yake a yanzu, haka yake har abadan abada. Babu daɗuwa, babu raguwa a tare da Allah tabaraka ta'ala. Da haka mu bayansa mu ne masu ƙaruwa, mu ne masu raguwa. Da haka mu ne masu iya sifantuwa da sifar albarka ta daɗuwa, ta ƙaruwa, ta haɓaka, ta burin ƙasa. To kamar da na koro nake tambaya akan gaskiya. Ina tambayarsa wai shin gaskiya ta waye? Na tabbatar zai ce ta Allah ce. Daga wa gaskiya take? Zai ce daga Allah take. To zan tambaye shi, wannan kenan ya ba shi damar ya ce ya faɗi wani mutum ma, kar ma mu ajiye shugaba sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ƙazaman kalmomin, wannan kwamɓalan babu daɗi ma mu dinga maimaita irin taɓargazar da wannan ɗan taɓargaza mara albarka ya a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shikenan saboda wato gaskiya ta Allah ce, dukkan gaskiya daga Allah take, shikenan sai a ce duk a cikin bayi babu mai gaskiya. Idan ka ce wa bayi ba su da gaskiya, me ka ce? Ka ce musu maƙaryata kenan. Haka a yanda za ka kore gaskiya ga barin bawa saboda wai cewa daga Allah gaskiya take, me kai? Ba wani zancen ka ce a saboda daga Allah take, kurin wayan cewa kai zagi kurin kake so kai. To ka ce da mutum mara gaskiya, maƙaryaci kenan. To yanzu dan ka kira mutum ka ce masa mara gaskiya, sai ka zo sai ka mana wata waskaciya ka ce a ai saboda ai gaskiya ta Allah ce. Akwai mai hankalin da zai yadda da wannan? Mu ɗauko imani, wai imani na waye? Imani daga waye ke? To shikenan in kana so ka zagi mutum sai ka zo sai ka ce masa wane baka da imani. Sai in yi magana sai a ai saboda ai imani na Allah ne, ai imani daga Allah yake. Akwai wanda za ka yi wannan ya saurare ka? Akwai wanda zai maka uzuri? Akwai wanda zai ga wannan wani ilimi ne ka bayyanar da shi? Ka ce masa ba shi da imani? Kuma sannan ka yi wani wayo, ka yi wata waskaciya ka ce wai a'a, wai ai saboda wai imani na Allah ne, ko imani daga Allah yake? Ko kirki, yanzu kirki, wai shin kirki na waye ne? Na Allah ne. Kirki daga wa yake? Daga Allah yake. To shikenan tunda daga Allah yake, shikenan Allah bai ba wasu bayansa kirki ba? Babu mutanen kirki kenan? Babu masu kirki kenan? Sai ka ce wa mutane, sai ka kalli mutum sai ka ce masa wane baka da kirki. In yi magana sai ka ce masa a ai saboda kirki ai na Allah ne, a ai kirki daga Allah yake. Wannan tsabar fitsara ce da shigantaka. Kuma ba za a yi mana wannan renin hankalin ba, za a yi mana wannan renin wayan ba. Wai a ce wa annabi mu a ce ba shi da albarka, sai a yi wata waskaciya sai a ce a wai ai albarkar ta Allah ce. To meye wanda ba na Allah ba? Gaya min abu guda wanda ba na Allah ba. Akwai abu ƙwaya ɗaya na kirki, kai har na sharrin ma, wanda ba na Allah ba? Alkhairi gaba ɗayansa a hannun Allah yake, kamar da sharrin ma gaba ɗaya a hannun Allah yake. Amma saboda ladabi ga Allah tabaraka ta'ala ba a jingina Allah sharri, alkhairi ake jingina wa Allah tabaraka ta'ala. To shi kenan wato babu wani wanda Allah ya ba wa alkhairi kenan? Babu wani wanda Allah ya san wa alkhairi kenan? Sai ka kore wa mutane alkhairi ka ce ai duk alkhairi na Allah ne. Musamman ma ka jawo aya, gashi Allah yana cewa biya duka alkhairu, alkhairi baki ɗayansa a hannun Allah yake tabaraka ta'ala. To shikenan wannan ya nuna kenan in alkhairi na Allah ne, in Allah shine mai ba wa bayinsa alkhairi, to shikenan sai ka ce ba su da alkhairi.
Hatta bayan ya basu. To an ji duk albarka ta Allah ce, an ji albarka daga Allah take, an ji Allah shine mai bayar da albarka, an ji Allah shine mahaliccin albarka. To abin da muke tambayarsa, ya yarda Allah ya ba manzan Allah albarka ko bai yarda ba? Dolensa yadda cewa Allah ya ba manzan Allah albarka, dolensa yadda cewa Allah ya yi manzan Allah albarka. Ashe in Allah ya ba shi albarka, in Allah ya yi masa albarka, dole a kira shi mai albarka, dole kuma a danganta masa albarka, dole a ce yana da albarka. A yi da'awar cewa ba shi da albarka, wannan gundumeman zagi ne, kamar da na faɗa a satin da ya wuce, ya ma wuce zagi, ya kai ga haddin la'ana a haƙƙin ma'aikin Allah. Kuma ba a haƙƙin ma'aikin Allah ba, a haƙƙin kowa aka saki wannan kalmar, an zage shi kuma Allah an ce shi. Daga ina daɗa jaddadawa, duk wani burin-burin ba zai kai mutum ba, duk wata waskaciya ba za ta kai mutum ba, duk wani wayo ba zai kai mutum ba. In zai fito ya tubar Allah, ya tubar al'ummar musulmi, ya nemi yafiya, ya nemi afuwa, kurin ya fito yadda ya yi kuskure, ya yi laifi. Wannan ita ce magana. Amma wa zai yana wa hankali ka ce wai dan albarka Allah ne ya halicce ta, dan Allah shi ne mallakin albarka, ba ma ma'aikin Allah ba, ka dubi wani bawan Allah salihi ka ce ba shi da albarka? Kuma kamar da na faɗa a satin da ya wuce, ko iyayensa ya gaya wannan, ya tabbata cikakken tsinanne. Ko ubansa ya ce ba shi da albarka, to shi ya zama tsinanne. Ko uwarsa ya ce ba ta da albarka, ya zama cikakken tsinanne shi. Bare shugaban halitta. Mutane su yi ta marmarin wai ta kowane hali, ta ko ƙaƙa, sai sun yakushi alfarman manzon Allah, sai sun yakushi martaban manzon Allah, sai sun wulaƙanta manzon Allah, sai sun tozarta manzon Allah. Da ya musu me? Kafiri ya yi kuma musulmi ma ya zo ya yi. Kafirai suna yi, musulmi suna yi. Wannan wani irin bala'i ne haka? Wace irin musiba ce wannan? Kuma wallahi yanzu a cikin musulmi akwai waɗanda ba su ji ciwon wannan baƙar kalmar da ya gaya manzon Allah ba. Yanzu ni da nake mai masa da wannan martanin, wallahi na san akwai daga masu ansa sunan musulunci, masu da'awar musulunci, yanzu ni suke jin haushi, ba shi da ya wannan aika-aikar a haƙƙin manzon Allah ba. Allah kiyashe mu. To kamar da na fara faɗa, Alƙur'ani nassoshinsa ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, sun tabbatar mana cewa gaba ɗayan annabawan Allah masu albarka ne. Da haka ba wai shugaban annabawan da manzannin ba, wani annabi daga annabawan Allah ma ka kore albarka a haƙƙinsa, ka ce ba shi da albarka, ka kafirta, ka bar musulunci. Kai ba annabawa ba, akwai abubuwa daban-daban daban-daban waɗanda duk Allah ya tabbatar da albarka gare su, ya danganta musu albarka, ya kururuta cewa ya yi musu albarka. Da haka dole musulmi ya imani da cewa waɗannan abubuwan masu albarka ne. Duk musulmin da kuma ya kuskura abin da Allah ya ce masa mai albarka ne, ya yi masa albarka, sannan musulmi ya gangancin ya kore albarka, ba wani abu da zai tsamo shi, ba wani abu da zai ceto shi a musulunci. Kai tsaye wannan ya karyata Allah, ya fita daga musulunci. Yanzu daga irin misalai zan ba da 'yan misalai kaɗan daga abubuwan da Allah Alƙur'ani ya kururuta ƙarara cewa ya yi musu albarka. Yanzu muka ɗau ƙasar Sham, ƙasar Baitul Maqdis. Kaga ƙasa ce wacce Ubangiji Tabaraka Ta'ala ya tabbatar ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ba aya uku ba, Ubangiji ya tabbatar da cewa ya yi wa wannan ƙasar albarka. Ƙasa ce ma wannan, ba annabi ba, ba waliyi ba, ba wani mumini ba, a ƙasa Allah ya ce ya mata albarka. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, barakna hawlahu. A wannan aya ta suratul Isra'i Allah yake cewa yayi albarka a daura da masallacin al-Aqsa din, bayan shi kansa al-Aqsa din, to ƙasar ma da masallacin al-Aqsa din yake cikinta gaba ɗayan ƙasar Allah ya ce ya albarkace ta. A wata ayar kuma Allah yana cewa wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Ita ma wannan al-ardi allati barakna fiha, ƙasar da muka yi albarka a cikinta, ita ce dai waccan ƙasar da Allah yake cewa barakna haulahu, ita ce ƙasar Sham, ƙasar Baitul Maqdis, Palestine. Haka Ubangiji yana sake faɗa a wata ayar, waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan. Yana magana akan wato ƙasar Yaman, ya kuma taho ya gangaro yake faɗa cewa tun da ƙasar Yaman wato har zuwa ƙasar Sham, wato ƙasar Falastinu, Ubangiji tabaraka ta'ala wato ya sanya manya-manyan birane a kan hanya, abin da ya kama da tsakanin Yaman zuwa kan wato Falastinu. Ubangiji yana cewa ya wato halicci garuruwa da birane masu albarka, masu tarin yawa a tsakanin wannan fage na waɗannan ƙasashe guda biyu. To kaga da ya tashi ambatan ƙasar Falastinu a nan ma Baitul Maqdisi, sai Allah yake cewa wa bainal qura allati barakna fiha, barakna fiha, nan ma ƙasar Sham Allah ke nufi. To kai hatta bishiya ma akwai bishiyar da Allah ya girmama ta, ya karrama ta, ya ambace ta, kuma ya ce ya yi albarka gare ta. To yanzu kafin na tafi ana, ba wai ka ce manzon Allah ba shi da albarka ba, ko ƙasar Falastinu ka kuskura ka ce ba ta da albarka a musulunci ka kafirta, saboda ka ƙaryata Allah. Allah ya faɗa ba aya ɗaya ba aya biyu ba aya uku ba cewa ya yi albarka ƙasar Falastinu. Daka duk wanda ya ce ƙasar Falastinu ba ta da albarka kafiri ne, ya yi ridda in musulmi ne, ya bar musulunci. To bishiya ma ga ta Allah yana cewa azzujajatu ka annaha ayatu, wato aya da Allah yake kwatankwacin haske da halitta. Ubangiji tabaraka ta'ala ayar da yake faɗa Allahu nuru samawati wal ardi, har zuwa inda Allah yake faɗa azzujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyatin. Kaga a nan ita ma wannan bishiya ta zaituni gashi Allah ya ambace ta ƙarara, kuma kafin ma ya ambace ta ya ambaci cewa yayi mata albarka, min shajaratin mubarakatin zaitunatin. Wannan wato a cibalbal da Allah ya bayar da misali da ita a cikin kaskon ƙarau, a cikin alkuki, wanda ba wannan bayanin zan yi ba don bayani ne a nan zarangwana Allah gwada a cikin wannan ayar ta ilmul bayani. Akwai isti'aratu da majazatu a wannan aya wanda ba mahallin yin su ba ne. Abin da nake magana kurin akai a nan, wannan wato bishiya da Allah ya ambace ta yake cewa shajaratin mubarakatin, bishiya wacce muka yi mata albarka. Wace bishiya ce Allah ya ce zaitunati? Ita ce bishiyar zaitun. To kaga ko bishiyar zaitun ka ce ba ta da albarka a musulunci ka kafirta, saboda ko ka ƙaryata Allah. Yaya ga wanda zai ce manzon Allah shine ba shi da albarka, wal iyadu billahi. To bishiyar zaituni ma kurin in ka ce ba ta da albarka ka bar musulunci. Dare a darare akwai daren da Allah ya ware ya girmama shi ma ya ɗaukaka shi ya ambaci shi da cewa ya yi masa albarka, wanda shi ne daren da ya saukar da Alƙur'ani, kamar da Allah yake faɗa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
A wata aya kuma yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, daren alqadari. A wannan aya ko Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, mun saukar da alqur'ani a dare wanda muka yi wa albarka. Kaga kenan shi ma daren da Allah ya saukar da alqur'ani, in mutum ya kuskure ya gangancin ya ce ba wannan dare ba shi da albarka, to ba shi ba musulunci, saboda kuwa ya ƙaryata Allah. Allah ya kira wannan dare cewa dare ne mai albarka. Da ka kai in ka ce daren mara albarka ne, ba wata waskaciya da za ta ‘yanto ka, ba wata waskaciya da za ta ƙwace ka, ka gama kafirta, a wuta Allah zai saka. Ita ma Ka'aba, daga dai misalan Allah tabaraka ta'ala ya kururuta ƙarar ya ce ya yi wa Ka'aba albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Ubangiji ya ce farkon ɗaki da aka gina Allah ya halitta ya ƙera shi a bayan wannan ƙasa shine ɗakinsa wanda yake a birnin Makka. Ubangiji ya ce kuma wanda muka yi wa albarka, shi wannan ɗaki muka yi masa albarka. Lalladhi bi Bakkata mubarakan. Farkon ɗaki a bayan wannan ƙasa in ji Allah shine ɗakinmu da yake a Makka, ɗakin da muka yi wa albarka. Ashe kenan ita ma Ka'aba in mutum ya gangancin ya ce ba ta da albarka, ya gama kafirta, ba shi ba musulunci. Ba kuma wata waskaciya ko ka ce a ai Allah albarka ta Allah ce, a ai albarka daga Allah, to Allah ya ce Ka'abar ya mata albarka. Dan haka yayin da zaka ce Ka'aba ba ta da albarka, ka ƙaryata Allah kenan. Manzon Allah game da za mu faɗo nan misalai ne, share fage ne nake yi, nake ba da misalai wasu abubuwa ma can, abu kaza Allah ya ce yana da albarka, abu kaza Allah ya ce yana da albarka, abu kaza Allah ya ce yana da albarka. Duk kuma abin nan da Allah ya ce yayi albarka, in ka kuskura ka ce ba shi da albarka, ko da wace ma'ana ka faɗi wannan, ka kafirta, saboda ka ƙaryata Allah. To bare kuma mu gangaro kan shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wani zazama a cikin ƙasar Misira a yankin Sina, zaza wanda a wata ayar Allah ya kira shi da Tuwa, inda Allah ya gana da Annabi Musa, ya zance da Annabi Musa, babu shamaki, babu ɗan aike, daga shi sai shi. Annabi Musa ya ji zancen Allah ƙarara. Ta wannan zazan shi ma Allah ya ce ya yi masa albarka. Falamma atiha nudiya min shati'il wadi laymani fil buq'atil mubarakati. Fil buq'atil mubarakati, wato wannan bagire da Allah ya gani da Annabi Musa a cikinsa, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce guri ne mai albarka. Daga ashe duk wanda ya kuskure ya gangancin ya ce wannan guri da Allah ya gani da Annabi Musa a cikinsa ya ce ba shi da albarka, to shi ne mara albarka kuma kafiri ne. Shi ne hukuncinsa a musulunci. Saboda me? Saboda ya karyata Allah. Kai ba ma inda aka yi gani da Annabi Musa ba, ruwan nan na sama da Allah yake zubo mana da shi, ya yi yayyafinsa ko ya sheƙo mana shi, ya mana marka-marka daga sama, shi kansa ruwan sama Allah ya ce ya yi masa albarka. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa daga sama, ruwa wanda mun yi masa albarka. Ashe hatta ruwan saman nan, in ka kuskura ka ce mara albarka ne, to ka kafirta. Bayan cewa kai ne mara albarka, ba ruwan ne mara albarka ba, kuma sannan kafiri kake. Kai hatta birnin Makka da birnin Madina da nassin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowannen su mai albarka ne. Saboda yana daga addu'ar da aka ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da sayyidina Anas ibn Malik ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma ja'al bil Madinati di'fai ma bi Makkata min al barakati. Sayyidina Rasulullahi da ya hijira daga Makka ya koma Madina, to.
To ya kasance daga irin addu'o'in da yake birnin Madina, manzon Allah yana cewa, Ubangiji, ka sanya wa birnin Madina ninkin irin albarkar da kai wa birnin Makka. Ubangiji, ka sa birnin Madina ninkin irin albarkar da ka sanya a birnin Makka. Ashe kenan birnin Makka mai albarka ne. Wanda ya ce birnin Makka ba shi da albarka, mai hukuncinsa? Ba shi da albarka a matakin farko, sannan kuma ba za a tsaya iya nan ba, ya zama kafiri saboda ya ƙaryata manzon Allah. Haka na birnin Madina, tunda har manzon Allah ya roƙi Allah ya ce ya yi wa Madina albarka ninkin albarkar da yi wa Makka, to babu mai tantama a cikin musulmi cewa Allah ya amsa wannan addu'a. Da haka birnin Madina mai albarka ne, albarkar ma ta ruɓanya irin albarkar da Allah ya wa birnin Makka. Ashe wanda ya ce birnin Madina ba shi da albarka ko mara albarka ne, ashe shi ne mara albarka, kuma Allah ya tsine masa albarka, kuma ya kafirta ya bar musulunci. To ba Makka ba, ba Madina ba, dabba ma akwai dabba da Allah ya karrama ta, ya girmama ta. Manzon Allah ya gaya mana cewa dabba ce mai albarka, wanda shine doki. Shi ma dai Sayyidina Anas ne ya rawaito ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yana cewa albarakatu fi nawasil khayli, albarakatu fi nawasil khayli. Allah ya sanya albarka wato a makwarkwadar dawaki. Wato duk doki da ka gan shi akwai wata albarka ta musamman da Allah ya sa a cikinsa. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe daidai da dokin nan, in mutum ya kuskura ya ce doki ba shi da albarka, ashe shi daga ran nan in ma a da yana da albarkar, to daga ran nan ya rasa albarkar shi, kuma daga ran nan ya yi sallama daga musulunci, ya fita ba shi ba musulunci, ba musulmi yake ba. Dan manzon Allah ya tabbatar cewa duk jinsin doki yana da albarka. Daga idan ka kore albarka ga baran doki, me kai? Ka ƙaryata manzon Allah. Me hukuncin wanda ya ƙaryata manzon Allah? Ridda, in musulmi ne shi. To idan dai wanda ya ce zaituni ba shi da albarka, ko ya ce Lailatul Qadri ba ta da albarka, ko ya ce Ka'aba ba ta da albarka, ko ya ce zazan tuwa inda aka yi gani da Annabi Musa ba shi da albarka, ko ya ce ruwan sama ba shi da albarka, ko ya ce Makka ba ta da albarka, ko ya ce Madina ba ta da albarka, ko ya ce doki ba shi da albarka, ko ya ce Annabi Ibrahimu ba shi da albarka, ko ya ce ɗansa Annabi Ishaku ba shi da albarka, ko ya ce Baitul Maqdisi, ko mu ce ƙasar Falasɗinu ba ta da albarka. Idan har wanda ya kore albarka ga baran waɗannan abubuwa ya tabbata tsinanne mara albarka, kuma ya bar musulunci a musulunci, to yaya ga wanda ya dubi shugaban halitta gaba ɗaya? Ya ga wanda ya tunkari janibin Sayyidina Rasulullahi, ya iya yadda wannan kasassaɓa ta subuto daga bakinsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal iyadu billah, ya ce ba shi da albarka? Ashe da albarka gaba ɗaya babu ita, da kuma babu wani mai albarka, wal iyadu billah. To kamar da na faɗa dai a farkon wannan majalisi, wata waskaciya mutum ya ce a ai abin da yake nufi ai albarka ta Allah ce, duk mai albarkan ma Allah ne ya bashi, duk albarkar daga Allah take. Wannan duk zancen banza ne, saboda babu wani abu in aka bi wannan to ashe babu wata sifa da za a iya sifanta wani bawa da ita. Saboda duk sifar da za ka sifanta bawa da ita, kamar da Allah shi halicci bawan, to kuma duk sifar da za ka sifanta bawa da ita, Allah shi ya bashi wannan sifar. Ashe in za ka kore albarka ga baran wani saboda cewa a albarka ta Allah ce, albarka Allah ne halicce ta, albarka Allah ne yake bayar da ita, to ai ba albarka ce take haka ba kurum.
Komai ma haka yake. Babu wani abin da ba na Allah ba. Kirki na Allah ne, gaskiya na Allah ne, ta Allah ce, haƙuri na Allah ne, tausayi na Allah ne, jin ƙai na Allah ne, karimci na Allah ne, imani na Allah ne. Duk bawan da ka ji shi da ɗaya daga waɗannan ko waninsu, bai same su ba sai daga Allah. Ba albarka ce ita kaɗai ba. A gaya wannan jahilin, ba albarka ce kaɗai take ta Allah ba, komai ma na Allah ne. Gaskiya ma ta Allah ce, riƙon amana na Allah ne, cika alƙawari na Allah ne, imani na Allah ne, kirki na Allah ne. To shikenan dan na Allah ne, shikenan sai a ce ba wani mai su, ba wanda Allah ya bawa. To dan albarka ta Allah ce, Allah bai bawa wani albarka ba kuma? Kai dan baka da albarka, ba a baka albarka ba, sai ka kore ta gabaran kowa? Allah kiyashe mu, Allah tsare mu. To mu komo ga shugaba. Wannan mun yi shimfiɗa, an ji ga wani ma'aikin Allah ma ga yanda albarka take. Ƙaryar mutum ya kore albarka ga baran wani, ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da Allah ya masa albarka, ƙaryarka ka ce ba shi da albarka. To yaya ga manzon Allah? Ina zaton yana karanta a cikin Alƙur'ani ko? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wai inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, me ma'anar inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi? An faɗi ma'anoni iri-iri a game da ma'anar salati ga Sayyidina Rasulullah. Amma shi shugaban masu fassara Alƙur'ani, Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, abin da aka ruwaita da gare shi, shi Ibn Abbas yana cewa ma'anar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, Ibn Abbas ya ce ma'anahu inna Allaha wa mala'ikatahu yubarikuna 'alan nabi. Wato faɗin Allah inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, wato daidai yake da cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yubarikuna 'alan nabi. Wato Allah yana sanya albarka ga manzon Allah. Daga ita albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma albarka ce kamar ta kowa ba, ba ma albarka ce irin ta kowa ba, a albarka ce ta daban, saboda da siga ta istimrari, ba baraka kurin aka faɗa a hakkin manzon Allah cewa Allah ya yi albarka ga manzon Allah ba, a'a, yubariku, Ubangiji yana ta yin albarka, wato yana ta ƙara ta, yana ta ƙara ta. Da haka albarka da aka yi manzon Allah jiya ta yau ta fi ta jiya, saboda a yau ya daɗa samun ƙari, a kuma kullum ƙara ta Allah yake yi. Shi yasa Allah ya kawo abin da sigar istimrari, da sigar fi'ili mudari'i, wanda daga irin abin da yake fa'idantarwa yana fa'idantar da istimrari, wato ci gaba da yin abu. Ba cewa an riga an yi abu an ƙare ba, abu ne wanda ana ta yinsa, ana sake yinsa, ana sake yinsa, ana sake yinsa. Da haka kenan da nassin wannan aya, idan mutum ya ce shugaba wal iyadu billahi ce ba shi da albarka, to ya ƙaryata aya Alƙur'ani, ya ƙaryata Allah. Da haka bayan kasancewarsa tsinanne mara albarka, wanda duk ya ce manzon Allah ba shi da albarka, to kuma kafiri ne, saboda ya ƙaryata nassin Alƙur'ani. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Shugaban masu fassara Alƙur'ani ya ce ma'ana yusalluna 'alan nabi yubarikuna 'alan nabi.
Allah yana ta sanya manzon Allah albarka, su ko mala'iku suna ta daɗa roƙa masa ƙarin albarkar ta Allah tabaraka ta'ala. Ashe kenan in ka ce ba shi da ita, wa ka ƙaryata? Allah da kake da'awa, kake raɓewa, kake laɓewa a bayansa, wai kamar wani wato wata ɗaukaka da kambama kake kaiwa Allah, ai saboda ai da albarka ta Allah ce. To shi Allah shi ya ce ya ba manzon Allah albarka. Daga in ka ce ba shi da albarka, ka ƙaryata Allah da kake ƙaryarsa, ka ƙaryata Allah da kake da'awarsa. Ina zaton kuma yana yin sallah. In yana sallah kuma shi wannan mara albarkar, duk rashin albarkar tasa, ina jin a cikin tahiyyarsa yana faɗa assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatu. Da haka duk sanda ya sallah sai ya ƙaryata kansa da kansa. Shi da kansa ya ce manzon Allah ba shi da albarka, amma duk sanda ya sallah sai ya ce albarka Allah ta tabbata ga manzon Allah, ko ta tabbata ga manzon Allah. Da haka idan har yana sallah, to shi akan kansa kullun ƙaryata kansa yake, muddin zai yi tahiya. Saboda ku a tahiyarsa sai ya faɗa assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu, ba ma wa barakatuhu ba, a'a, wa barakatuhu. Kaji fa, ba ma albarka kurin ake tabbatar manzon Allah ba a cikin tahiyya, a'a, albarkatu, albarkatu marasa iyaka. Na haka kenan idan ka ce ba shi da albarka, wa ka ƙaryata? Ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzan Allah, wal iyadu billahi. Da Allah ya saukar da wannan aya, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, sannan ya umarce mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kamar da aka ruwaito ga Abu Sa'idin Al-Khudri, Abu Sa'idin yake cewa ya Rasulullahi, hada taslimu, yanda dai zami kamar da a ƙarshe yake cewa sallimu taslima, taslimi gare ka, gaisuwa gare ka ya Rasulullahi, mun san yadda zamu gaishe ka, dan ko a cikin tahiyar mu gashi nan ka koyar da mu muna faɗa assalamu alaika ayyuhan nabi. Ce to amma fa kaifa nusalli alaika, to shi kuma salatin fa ya zami ma salati ya Rasulullahi? Kala, sai manzon Allah a saurara a jiya ya za a yi salatin ga manzon Allah, sai ya koyar, sai ya ce qulu, in za ku yi salati gare ni ko umarnin Allah tabaraka ta'ala, ga abin da za ku ce: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima. Ashe da aka tambayi manzon Allah ga salati, aka tambayi manzon Allah ya za a yi masa salati, sai manzon Allah ya bayar da wannan siga. Ashe salati ga manzon Allah, kamar da Ibnu Abbas na hakaitar ya ce ma'anar yusalluna ala nabi yubarikuna, ashe salati ga manzon Allah ba zai taba zama salati ba sai an hada da lafazin albarka ga manzon Allah. Wato sai ka hada da lafazin wa barik ko Allahumma barik, a sannan kai salati cikakke a wajen Allah, a wajen ma'aikin Allah. Da haka ashe da Allah ya ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna, wato daga jimlar salatin da Allah yake ga manzon Allah akwai mubaraka, yubariku. Mu ma da ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ashe daga jimlar salatin da Allah ya umarce mu, mu ma wajibi ne ma sai mun tabbatar da albarkar ga manzon Allah ɗin, sai mun danganta albarkar ga manzon Allah ɗin. Wannan wajibi ne, farilla ne a wuyan dukkan mumini. Dan gashi da manzon Allah ya tashi koyar da sigar salatin gare shi, wato ya haɗo da lafazin albarka a ciki.
Qulu Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima. Daka kenan ashe salati ga manzon Allah, duk sanda muka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun daɗa roƙa masa ƙarin albarka. Kuma duk sanda muka yi wannan salati, sai Allah ya yi salatin. In ma muka yi ɗaya, manzon Allah ya ce shi Ubangiji da muke roƙa Allahumma salli da kuma Allahumma barik ɗin, shi Ubangiji a duk ƙwaya ɗaya in mun tashi mun yi, Allah in ya tashi yi ba ɗaya yake masa ba, ninninkawa yake, ruɓanyawa yake yi. In muka yi ɗaya ya yi 10, in muka yi 10 ya yi 100, in muka ce ya yi 100 ya yi 1000. Kai akwai sanda ma za ka yi salatin ƙwaya ɗaya, in Allah ya ga dama ya masa miliyan. Da haka wanda baya son sa da albarka sai dai ya mutu don baƙin ciki, sai dai ya mutu don haushi. Amma a yanzu a cikin wannan lahazar da nake wannan maganar, Allah kaɗai san irin albarkar da yake daɗa kwararawa ga Sayyidina Rasulullahi. Dan a wannan lahazar da nake zance a yanzu haka, Allah yana nan yana salati ga manzon Allah. Salatin Allah ku ga manzon Allah ya ƙunshi ƙarin albarka ga manzon Allah. Haka a bisa turmuzar hancin maƙiyin ma'aikin Allah mara albarka, ba kurin manzon Allah yana da albarka ba ne, ba kurin yana da albarkatu ba ne, a albarkatun na manzon Allah kullun ƙara su Allah yake, kullun haɓaka su Allah tabaraka ta'ala yake yi. To kai shi sayyidina Rasulullahi ya wuce ma zancen ma shi akan kansa, gundarinsa, zatinsa, kai zancen albarka ma an wuce wannan. Shi annabi ne wanda duk abin da ya dangance shi ma albarka Allah yake sakawa a cikinsa. Duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi wannan abin albarka. Shi ne annabin da a arzikinsa Allah yake yin albarka. Zancen shi akan kansa ma a yi zancen Allah ya yi masa albarka, an wuce wannan. A arzikinsa, albarkacin nasa Allah yake kowa albarka. Albarkacinsa Allah yake komai albarka. Da haka ruwa ma da manzan Allah ya rage ruwa ne mai albarka. A tambayi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwan da manzan Allah ya yi alola da shi, saboda irin albarkar da Allah yake kwararawa a cikin ragowar ruwan alolar manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, kokawa ake in ya gama alola kamar za su yi yaƙi da juna. Kowa yana gaganiya, yana karafkiyar sai ya samu ragowar ruwan alola na Sayyidina Rasulullahi. Me a cikin wannan ruwa har suke kokawa, har suke kusan yaƙar juna? Albarka. Ruwa ne na albarka. Me suke kwaɗayin su samu a wannan ruwa da manzon Allah ya yi alwala da shi ya rage? Albarka. Na tabbatar wallahi da a zamanin sahabbai ne wani ya kuskure wannan gangancin ya ce manzon Allah ba shi da albarka, a ranar ba zai kwan a duniya ba. Da ƙarshen numfashinsa kenan. Mutanen da ruwan da ya alola ya ajiye kamar za su yaƙi saboda neman albarkarsa. Kai ba ruwa ba, majina ma ta fito daga manzan Allah. In manzan Allah ya yo kaki tuf, hannuwansu suke miƙawa. Kakin manzan Allah bai taɓa sauka akan dandariyar ƙasa ba a gaban sahabban manzan Allah. A tafukansu suke cafke tafin. Yana nan cikin Bukhari, yana nan cikin Muslim. Me a cikin wannan kaki da sahabbai ba sa bari ya tafi ga ƙasa, sai dai ya sauka a cikin tafin hannunsu? Me a cikin wannan kakin da ya fito daga manzon Allah? Albarka. In suka cafke da hannunsu, ya suke da shi? Sunna ta gaya mana cewa shafe fuskarsu suke.
Da suke shafe fuskarsu da kakin manzan Allah, me suke nema? Albarka tawa ta manzan Allah. Sannan wani mara albarka ya ce ba shi da albarka. Gumi in ya fito daga cikin manzan Allah, gumin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran gumi yake ba. Ruwa ko danshin da zai tsaftsafo daga jikin manzan Allah wanda ake kira gumi ba irin sauran gumi ba ne. Gumi ne mai albarka, saboda ƙanshi yake yi, ƙanshin da babu wani turare da yake irin wannan ƙanshi. A Musulun aka hakaita mana da haka. Babu tibi irkin nabi ko araƙin nabi, babu tibi araƙin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa tabarruki bihi. A Muslim wannan yake. Wannan babi ne da za a yi bayanin irin daɗin ƙanshin gumin manzan Allah da kuma neman albarkar, ba neman albarkar gundarin manzan Allah, neman albarkar gumin manzan Allah kuma a gaban manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ingantacce wanda aka rawaito shi ga Sayyidina Anas ibn Malik yake faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya shiga gidansu, gumi ya tsatsafo a fuskar manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Ya ce mahaifiyarsa, mahaifiyar shi Anasu, ta zo da wata wakiya tana ɗan katso gumin na Sayyidina Rasulullahi, tana katse shi, tana lakuce shi a cikin ‘yar wannan wakiya, tana tattara garin wannan taɓa fuskar manzan Allah da take tana kalatar gumin da ya tsatsafo a fuskar manzan Allah. Sai ma'aikin Allah sai ya buɗe ido, sai yake cewa da ita, Umu Unais, me kike yi haka? Manzan Allah yake cewa da ita Ummu Sulaimi, yake cewa ya Ummu Sulaimi, ma hadha alladhi tasna'ina, me kike yi haka ya Ummu Sulaimi? Qalat, mahaifiyar Anasu sai da tana Ummu Sulaim tace, hada araquka, tace ya Rasulullahi, ai guminka ne, naj'aluhu fi tibina, ce ina dan katsa, ina tattarawa, ina sashi a wakiya, saboda in mun tashi sana'ar turare muna ɗisa gumin naka a cikin turaren da muke sana'antawa. Wa huwa min atyabi tibi, duk turaren da muka ɗisa guminka a ciki sai ya zama turare mafi ƙanshi daga dukkan turare. Guminsa kenan. Me a cikin gumin? Albarka. Da haka Musulmi yake cewa wa tabarruki bihi, da neman albarkar gumin na manzan Allah. Babin da ake bayanin daɗin ƙanshin gumin manzan Allah a lokacin da na wasu wari yake, shi gumin manzan Allah ƙanshi yake, har hau da turare ma ake yi da shi saboda tsaba albarka. Ana tabbatar shi wannan mara albarka guminsa wari yake. Allah ƙara masa wari akan wari. A misalan na kawo su fa ga sunan birjik. Wanda Allah haƙiƙa inda zan biye ta irin abubuwan da na rairayo a wannan mas'ala da nake mayar da martani ga wannan tantiri mara albarka, to na tabbatar alaƙalli sai na yi wajen wata 3 duk sati wannan bayanin zan in kwan in ɗora, in kwan in ɗora, in kwan in ɗora. Amma ba na so in sake irin doguwar silsila da ne akan bayanin aƙida, zance Allah yana sama ko Allah ma yana da guri ko ba shi da shi. Ina so wannan in tace in rairaye, in so samu na ne zama daga wannan majalisar na yau zai zama insha Allah na ɗisa aya. To ya haka gashi nan kuma wato neman albarkan manzon Allah. Me yasa neman albarkarsa na kawo shi a matsayin hujja da nake ko guduma da nake ragargazar Wannan mara albarka da ya kore albarka gaban manzon Allah, ai in za a nemi albarka ai sai a wajen mai albarka ko. Wanda ba shi da albarka waye zai nemi albarka wajensa? In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da wancan mara albarka yake cewa ba shi da albarka wal iyazu billahi, a bakinsa ba a bakina ba, da babu albarkar waye zai neme ta a wajen manzon Allah? Har a zo a cikin yawunsa a nemi albarka, a cikin kakinsa a nemi albarka, a cikin guminsa a nemi albarka, a cikin jininsa ma, tunda an taɓa masa ƙaho ya ba sai na Abdullahi ibn Zubair ya ce ya je ya adana shi, wato ya binne shi. Yana barin gaban ma'aikin Allah ya buɗe baki ya kwakwafe ya haɗe. Hatta jininsa neman albarkarsa suke. Ya rage ruwan alula sun yi kokawa a kai saboda me? Saboda suna neman albarkarsa. To ba fa da kansu suke wannan neman albarkar ta manzon Allah ba, shi ya koya musu. Koyarwa ce ta manzon Allah, a nemi albarka daga manzon Allah, koyarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sayyidina Rasulullahi za a zo ana yi masa aski, kamar da duk yana na cikin sahihan, kuma duk akwai hadisan a nan na rere su amma babu lokaci. In aka zo wanzami zai wa manzon Allah aski, sai na Rasulullahi dama raba tsagin kansa yake biyu, sai a fara aski tsagin dama, wato rabin kansa na dama na ake fara askewa. To in an aske din, sai na Rasulullahi ba cewa yake aje a zubar da su masa ba. Sai na Rasulullahi umarni yake yi sahabin da yake kusa da shi, kamar wata rana da ya umarci sayyidina Abu Talha ana yi masa aski, sayyidina Rasulullahi da aka aske na ɓangaren dama sai ya ba Abu Talha ce je ka raba wa ɗan uwanka. Gashin kansa fa da aka aske da kansa, sayyidina Rasulullahi da kansa shi ya ce aje a rarraba musu. Me yasa ya ce aje a raba musu gashinsa? Gashi ne mai albarka. Me yake musu kwaɗayin su samu a kansu mallaki silin gashinsa, ƙwayar gashinsa? Saboda albarkar da take cikin gashin za ta bi su. Kofin da ake zuba masa ruwa ya sha, ummahatul muminina, matan manzon Allah, in an zo an ce wani ba shi da lafiya ko wance ba ta da lafiya, hatta a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ɗebo ruwa sai su zuba a ciki, sai su bayar, sai su ce a kai wa mara lafiya. Tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jubbar manzon Allah da yake sawa in an yi kukan rashin lafiya, ita ma daga iyalin manzon Allah wacce tufafin yake wajenta, tsomawa take ta tsoma wani yanki na tufafin na manzon Allah, in ya sha ruwan sai ta matse wannan ruwan da tufafin ya sha, sai ta bayar ta ce a kai wa mara lafiya, a kai kuma a samu lafiya. Me a cikin tufafin? Ba magani ne na ganye ko na wani abu da aka saba ba, a albarka ce tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga ƴaƴayensa, iyayenmu, Allah ya mata rasuwa. Sayyidina Rasulullahi ya umarnin ya ce to aje a kintsa ta, a yi mata wanka. Ya faɗi duk yadda za a yi mata wanka. Amma a ƙarshe sai manzon Allah ya ce duk in kun gama kintsa ta, kun gama jahaza ta, sai manzon Allah sai ya kwaɓe gwadon da yake yafa da shi. Sayyidina Rasulullahi sai ya ce in kun gama komai an wanke ta, an yi mata likafani, manzon Allah ya ce to a lulluɓe ta da wannan mayafin nawa. Me manzon Allah ke nufi da wannan? Ta samu albarkarsa, ta tafi gaban Allah da wannan albarkar tasa, albarkarsa ta bi wannan ‘ya tasa har cikin kabarinta. Wannan suna nan misalai bila adadin. Ban sani ba zan tsaya ɗin a nan, a sati na gaban Allah ya kai mu in buɗe sabon karatu ko sake jonawa zan yi. Ina ganin dai sai mu haƙura da karatun a iya nan. In an haɗu a wata gaɓar insha Allah, ko a makaranta a shifa ne, Allah ram ya kai mu, a ci a dasa daga inda aka kwanta. Amma wato rabin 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 abin da na rairayo ban kai gacinsa ba. Kuma a da na so ma in cika sama da.
Yin dajiya akan ita ainihin mas'alar ma da ita ce ma asalin tushen maganar da har a saboda ita aka yaɓa manzon Allah wannan baƙar kalma, aka kore albarka ga baransa. Mas'alar tawassuli da istigasa, zancen a addu'a ka ce Allah yi min abu kaza don manzon Allah, ko Allah ba ni abu kaza albarkan manzon Allah, akan abin da fa aka tambaye shi kenan. Wannan shine asalin tambayar da aka yi masa, amma shine bai ba da amsa ba sai da ya yi amfani da wannan dama ya keta alfarman manzon Allah. To na so ita kanta mas'alar in tsaya in yi kwatsa-kwatsa da ita, mas'alar tawassulin da istigasa. Amma a takaicen takaicewa, Allah bai hana tawassuli ba, manzon Allah bai hana tawassuli ba, ba inda aka hana tawassuli sai a wajen ɗan Taimiyya. Ɗan Taimiyya shine Allahn da ya hana, ya haramta musu tawassuli. Ɗan Taimiyya shine annabin da ya haramta musu tawassuli. Amma a musulunci wala Allah wala ma'aikin Allah ba wanda ya hana tawassuli. Ba kuma kowa ya ce a tawassulin ba, da Allah da ma'aikinsa suka ce a tawassulin. Hujjoji kuma suna nan birjik wanda ba za su musu ba, ba za su kankaro ba, ba za su soku ba. Da zan yi bayanin da an ji irin waskaciyar da suke yi, su yi wa Allah tawaye, su yi wa manzon Allah tawaye, su soki tawassuli da istigasa bayan abu ne da Allah ya tabbatar da shi, ma'aikin Allah ya tabbatar da shi. Duk magabatanmu akan haka suke. Shehu Usmanu, duk ƙaryar da kake da sunna, ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce ka fi Shehu Usmanu sanin sunna. Ƙarya kake ka ce ka fi shi kishin sunna. Ƙarya kake ka ce ka fi shi bin sunna. Shi ya kafa sunnar, ya kawar da bid'ar a wannan ƙasar. Amma babban kundin da ya ma littafin da ya yi wanda ya kira shi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, duk ƙarshen fasali in ya zo sai ya tawassuli da manzon Allah. Sai ya ce Allah ka waffaƙar da mu, ka datar da mu gaban sunnar Manzon Allah saboda alfarman manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau su sun ce duk wanda ya ce Allah ya masa saboda manzon Allah mushriki ne, ya shirka da Allah. Wato Shehu Usman mushriki ne kenan, wal iyazu billahi. Kai shi Shehu Usman ba ma sayyidina Rasulullahi ba, shehun sa ma Shehu Abdul Qadir tawassuli yake da shi. Ya waƙa ta falatanci wadda ɗan uwansa Shehu Abdullahi ibn Fodi ya larabtantar da ita. Waƙar sukutun gaba ɗaya ya ce ne a cikin tawassuli da Shehu Abdul Qadir, ba ma da manzon Allah ba. Wacce Shehu Abdullahi ibn Fodi ya mayar da ita cikin harshen Larabci. Ya Rabbi alima zahirin kal batini ajibil ladhi yaɗu bi Abdul Qadiri. Wato Shehu Abdullahi mushriki ne kenan, Shehu Usmanu mushriki ne kenan, wal iyazu billahi. To Allah ya kawo lokacin da zamu ci karo da wata mas'ala a cikin karatun na Tirmizi, mu faɗo kan gurbi mai dacewa da magana akan tawassuli da istigasa. Za a ji masu yin tawassuli da istigasa su ne mushrikai ko kuma masu haramta wa mutane tawassuli da istigasa, masu cewa an yi shirka in an yi tawassulin da manzon Allah ko da wani manzon Allah ko aka istigasa da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmatillahi tawilan. Allahumma idfa 'anna at-ta'na wat-ta'una wal waba wal bala wal ghala wal hariq wal ghariq wal bariq. وانزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء ببركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. صلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله سفينة نجاة الوجود ومستوى جودي الجود. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.